Wannan shine faifan bidiyon mu kashi na uku a gidan Malam Rabi'u Ɗanja daga bakin Malam Musa Sahabi Zaria.
Da ya fita sai ya nemo 'yan babura. Na zuwa suka shigo, aka kama masara aka sa a mashin. Da ya burga sai ya tafi gidan mahaifanta. Yana zuwa ya sallama, mahaifinta ya ce lafiya? Ya ce lafiya lau babu, masara ce na kawo. Masara ya ce. Ubanta ya ta addu'a, ya ta farin ciki, ya ta murna.
Na'am.
Da shi da ɗan express suka kama ɗaya za su shiga da shi. Sun wuce, uban sai ya rungumo ɗayan yana so ya ɗauko ya shigo da shi. Ai da shiga uwarta ta yi ta murna, ta yi ta farin ciki, ta yi ta addu'o'i. Bayan Allah nan da ya kai musu, yana fitowa sai ya wuce kasuwa, sai ya siyo rabin buhun shinkafa.
Na'am.
Sai ya dawo gida da shi. Yana shigowa ta ce, to ko kai fa wannan bai fi wannan abin da zaka tara mana ba? To wance ya kai da ita? Sai ya ce na kai mu wasu jakuna.
Kai. Ya salam.
Jakuna kuma maimakon ka je ka siyar? Sai ce a ba ke ka ce ba, na riga na kai musu. Shikenan ta ci gaba da harkarta. Wallahi jama'a, gari na wayewa wurin ƙarfe 7 sai ga ubanta a gida. Godiyar da ya a can wai bata isa ba. Shi kuma yana ɗaki, ‘yar tasa na tsakar gida. Kawai sai ta ji babanta, lafiya? Ce lafiya lau. Ai godiya muka zo mu ƙara yi. Godiyan me kuma? Ha, jiya baki san abin da ya je mana ba? Ta ce me ya yi muku? Ce buhun masara biyu ya kai mana.
Ta. Birki ya shanye. Ta. Ta tsule bidi'a ta ƙare kanta.
Tun da ta ji haka sai ta dukar da kai kawai ta shiru.
Dole.
Ina yake ne? Ta yi shiru. A ko bai gidan ne? Ta ce yana ɗaki. Shi kuma da ji sai ya fito. Kawai ya murji, ya murci si kawai. Haba baba, wannan abu da aka yi, baba godiyar da aka yi ai ta isa, ai kaza. Ya ce ina buhun ko tiya ɗaya aka yi mana ai ya kamata, bare buhu biyu, kaza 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 kaza. Wannan na ɗan gaya mana ita ne saboda nuna godiya da ya kamata ya mace wallahi ce wa miji in ya zo da wani abu. Kar ki kalli ƙanƙantar abu, ce kin gode. Idan baki gode ma Allah ba, kika sannan kika gode wa miji, wallahi za ki godiyar ɗan mayu kenan. Sai kin yi nadamar abin da zai biyo baya. Kuma kar ki yadda ki faɗi wata magana mara daɗi, dan in ka faɗi baka san me za a gaya maka ba. Ki buɗe baki, buhun masara biyu aƙalla yanzu a ce wurin 30,000.
40 ba 18,500.
To jama'a, sai ki ce wai a kawo, kuma shi yana ganin bana fa da yiwuwar a samu matsala abinci, bari ya tattali tun yanzu. Kaka fa ake, amma tun yanzu ka ji buhun masara nawa kuɗinsa. A kaka ne fa, har yanzu kaka ce. Jama'a kun gane? Waye san gaba me za ta haifar?
Na'am.
Ya ma kansa shiri, ya miki shiri, amma ki ce kama wasu jakuna. To ai shi kuma sai ya ɗiba ta ɗan boko ne, sai ya kai ma jakuna.
Kai. Gaskiya, gaskiya.
Koko da haka ba ma fatan wata ‘ya cikin ‘ya'yan ahalus sunna ta zama mai butulci.
Allah ya tsare.
Lallai butulci abin ƙi ne da ƙyama a wurin Allah. Butulci abin ƙi ne da ƙyama, annabi na matuƙar ƙin butulci. Annabi sai ya ga mutum butu. Ina fatan wannan aure na Hafsa da Asma, Allah ka sa masa albarka.
Amin.
Wannan mahaifi nasu mai ta ƙoƙarin harkar gudanar da da'awa ƙarƙashin Ƙur'ani da sunna a bisa fahimtar magabata, Allah ka ƙara wuce masa gaba, Allah ka ƙara masa jagoranci.
Amin. Amin.
Lokacin da za mu taho, gaskiya na ɗauka wa'azin za mu zo a yi, na ɗauka jiya aka ɗaura aure. Da haka na taho da nufin in ma zan yi magana ko wa'azi, zan yi magana ne akan ana bikin duniya ake na ƙiyama. To tun da an yi na duniya jiya, yau bari a yi na ƙiyama. Saboda wani abu da na ji ya faru a Kaduna, biki aka yi a tsakanin nan, da angon da amarya suna mota ana jan su, za su tafi wurin fati. Aka yi wani irin motocin nan na aiki, suka juya suna gudu suka buge su, da amaryar da mijin sai dai su tare a lahira. Wannan abin da na ji sai na ga ya kamata a ce a tunatar da mutanen, in ana bikin duniya, ana bikin duniya, Bahaushe ya ce ake na kiyama.
Gaskiya ne.
Kun gane ko?
Na'am.
Yanzu kaga an yi bikin duniya kuma gashi an zauna ana na kiyama in za a yi. Duk yadda za ta kai ta kawo, kar mu saba ma Allah a wurin harkar sha'anin bukukuwa. Harkar biki ibada ne, aure ibada ne. Da lokaci da kun ji hadisai masu ƙayatarwa da ban sha'awa da kwaɗaitarwa da zaburarwa akan abin da ya shafi harkar nan ta aure. Ina mai cewa fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, malamai muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da aljanna. Kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya maida mana ku gida lafiya.
Amin.
Sannan abu na ƙarshe, za mu buƙaci Malam Rabi'u, iyayen wa'innan yara, da ya zo ya yi jawabi na godiya. Malam, bismillah.
Kowa ya san shi da salaha a zahiri. Billahi azim, wannan salaha tasa ta zahiri ba za ta yi masa amfani ba, saboda idan yake banta keta dokar Allah yake. So masu tsoron Allah su kam suna jin tsoron Allah a fili, suna jin tsoron Allah a ɓoye, da cikinsu da wajensu duk ɗaya, kuma a ko'ina suke suna kiyaye dokar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Akwai wanda in yana garinsu zai yi addini rimi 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 yana addini, amma yana barin garinsu ya canja. Idan ka gan shi wallahi ba za ka ɗauka shi ba ne ba. Wannan yana nuna wannan mutumin ba shi da rabo. Masu tsoron Allah su ne masu imani da ran tashi alkiyama, ko da wasa ba sa wasa da kiyama. Sun sani cewa akwai wata rana ta tsayuwa, ita ce kiyama. Ai an ce da alkiyama kiyama ne saboda ana miƙewa a tsaya a daɗe a tsaye ana sauraron Allah yi wa mutane hisabi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. الحمد لله، muna gode, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta aurar da 'ya'yayenmu, wanda kuma cikin sunna manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kamar da ta gabata insha Allah. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan alkhairan da wayanda suka yi addu'a da kuma fatan alkhairi, Allah ya karɓa ya ba su zaman lafiya.
Amin.
Sannan kuma malaman da Allah ya sanya suka zo su nuna mamu jin daɗi da godiya kamar yadda muka gayyato su, su Malam Musa Sahabi da Malam Allah ya saka da alkhairi.
Khamis. Amin.
Mun gode, mun gode, mun gode. Ba mu da wani abin da za mu iya gabatar da godiya mu fiye da mu ce jazakumullahu khairan.
Amin.
A yanayin da Allah ya sa kuka zo, gaskiya lokacin mun dan sami shi takaitacce, ga shiman malamai sun zo, amma kuma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Kuma na san dukkan bayanan da tun daga malam da ya yi magana game da tarbiyya da kuma shi malam da ya kulle da jawo hankalinmu da shi ma wa'azin shi, na san insha Allah duk wanda yake nan ya san ba shakka an faɗi kalmomi.
Gaskiya ne.
Da malam dukkan su kusan sun nuna da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan kusan sun zama abin juyawa a cikin su. Da an yi magana kaza sai a ce Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sahabi kaza ya ce, ma'ana an kawo abubuwan cikin tarbiyya ta addinin musulunci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mu ma ya ba mu irin wannan ilimin, dan duk wanda ke bayan ƙasa ɗalibul ilmi yana fatan shi ma ya ga ya tumbatsa ya ƙoshi, don ta haka ne kaɗai za ka bauta ma Allah, ka san ka bauta mashi.
Gaskiya ne.
Saboda Allah yana cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, ko mafi tsoron shi a cikin bayi su ne malamai. To kuma ta ina abin da ka karanta ka yi aiki da shi. Allah ya mamu gudunmuwa, ya sa albarka a cikin abubuwan da muka samu, kuma ya maida su gida lafiya. Allah kuma ya ƙara ba mu dama da lokaci, kamar yadda malam ya fahimci muna da ƙishin ruwa. To malam, muna roƙon insha Allah nan gaba a zo mana musamman don a yi wani muhadara a nan insha Allah. Wannan godiya muke kuma muna tare da miƙa wannan ƙoƙon barin namu. Allah ya saka da alkhairi. Duk wanda ya zo nan wurin Allah ya maida shi gida lafiya. Kuma wannan aure da aka haɗa, ya Allah ka sanya wannan nasiha da malam ya jawo hankali da ita da kuma mahimmancin yin aure, don gaskiya muna da ƙishirwa game da mata su san meye aure. Haka ma mu ma maza a san meye aure, don baka karanta ba za ka yi ba. Kamar yadda ya kawo hadisi ƙarshe cewa ga wata baiwa Allah da ta nemi dukkan kusurorin da aka kawo mata, amma sai da aka kai ta ga manzon Allah, kuma tana faɗin hujja ta, sai annabi ya ce tana da hujja. Haka ne ko? To haka ake so, kada ka aikata aiki har sai ka san hukuncin Allah a kansa. Allah ka ba mu ikon sani. A ƙarshe zan miƙa abin magana zuwa ga malam insha Allah.
Amin.
Allah ya saka da alheri. A'a, subhana inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'da. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna godiya ga Allah da Allah ya ba mu iko, wato ya ba mu ‘ya'ya mata har Allah ya kai mu ga lokacin da za mu ga aurensu. Bayan wannan babban farin ciki, nurin ala nurin, a ce manyan malaman da a wasu sunna, waɗannan manya-manyan malamai sun tako wannan gidan saboda ni.
Gashi da gida mai kyau, gashi da 'ya'ya, gashi da mata, amma fanko ne kurum, bai cika alkawari.
Allah ya saka da alheri. A wanda bai san waɗannan manyan malamai da suka tako ba, to in ba domin sunna ba,
To mai tsoron Allah yana cika alkawari, baya saba alkawari.
kowa dai yana da fahimtar cewa ya zauna a makarantar Audan sama da shekara wato 30 da ta wuce Ya yi kuma daɗin zama da daɗewa.
Ka zamanto kana da wannan sifa, ga haƙuri da juriya da kau da kai, haƙuri da rayuwa, haƙuri da rashi, haƙuri da talauci, haƙuri da yin sallah, haƙuri da yin azumi, haƙuri da yin taimako, haƙuri da bin iyaye, haƙuri da bin shugabanni, haƙuri da rayuwar nan gaba ɗaya tana buƙatar haƙuri.
To Allah ya kawo shi da wani aboki Imamu Kano haifaffen Zazzau zuciya tare da shi.
Wallahi dukkan mu nan da muke zaune, wallahi kowa da za a bashi dama ya bayanin matsalolinsa daga nan har asuba ba za a gama ba.
Allah ya maida mu gidan
Ko ni da nake muku wa'azi, in na yi taloda muku matsalolina da larurorina, Allah sai kowa ya tashi ya tafi.
kuma muna tare da shi. Wato zauna shi ne Sheikh Albani.
Amma haƙuri na yi na rufe. Shi ma wannan malamin da ya tafi, in ya zo ya yi ta muku bayanin matsalolinsa da larurorinsa, wallahi sai a yi asuba.
A nan aka fara fara daga tsakanin Sokoto,
Kai ma yanzu na nuna ka, dukkan mu haƙuri muke yi. Wa ya samu abin da yake so?
bakin area Kaduna.
Haka Allah ya kaddara rayuwa.
Salati
Wa ya samu abin da yake so? Allah ya gina ɗabi'ar mu ba ma gamsuwa da abin da muka samu.
Sannan kuma a nan ne muka
Idan na samu kaza zan ci dama na samu ƙarin kaza. In ba da abin hawa in ce Allah ya bani abin hawa, ko moto ne ko babur ne ko mashin ne. Ina samun shi ka ai wannan samu mota wallahi saboda ɗaukan iyali in kai ta asibiti. Ina samun motar ce ka ai wannan motar tsohon yayi ne, ya kamata in rinka hawa mota irin ta suwa ne ai.
Mujahidin noma wajen
In ta tara kuɗi, in Allah ya bani wannan sai ce ka ai gaskiya mota ta kaza ita ce sabuwar yayi.
To bayan nan
In wannan ne ma sai ce ai mutum mota ɗaya ta yi abu nan, ita yara za su hau, ita mata za su hau, ai ya kamata mutum ya samu guda biyu ai.
kira na ce
Ka wanke ɗaya ka rinka hawa ɗaya. In ka samu guda biyu ce ka ai ya kamata ka samu guda uku ta shiga sahara.
In ba domin
Kana samun haka kullum. In riga kai wannan sai ka ce gobe za ka ƙara, da kaga wani abu sai ka ce kana so.
wato babban malami
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dan adam burinsa bukatarsa ba zai samu biyan buƙata ba har sai in ya mutu, sai ranar da ya ji ƙasa a bakinsa, kabari kenan.
ka gani ba wai ginin kowa sani daga nan Samaru har Kaduna Zango
To su bayan Allah suna da haƙuri, masu gaskiya ne. Ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Kai gaskiya a cikin mu'amalarka, gaskiya a shagonka, gaskiya a ofishinka, gaskiya a aikinka na gwamnati.
a wannan Tudun Wada.
Ka zama mai gaskiya a mu'amalarka da mutane, kar ka zama maƙaryaci.
Ko nan
Manzo Allah ce ayatul munafiqi thalath, Alamar munafiki guda uku ne: idan haddatha kadhab.
to muna
Duk wanda kaga in yana magana yana ƙarya, to in Allah ya sa da munafiki ne. In dai ɗabi'arsa ne kullun ƙarya ƙarya, to munafiki ne. Rubuta ka ajiye, munafiki ne. Shi yasa manzo Allah ce a wata riwayar kana
Alhamdulillah.